نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وإمام المتقين، وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna ƙarshen suratul Nisa. Ƙarshen suratul Nisa. Za mu tashi aya ta 172. Haka ne aran ko? Aya ta 172, suratul Nisa. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
نعم. فأما الذين
فأما الذين آمنوا بالله فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
نعم. Da shi ne ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah. Wato Almasihu Isa alaihi salam bai taɓa ƙyamar an yakuna abdan lillahi, wato ya kasance bawa ga Ubangiji ba, kasance bawan Allah ba, bai taɓa ƙyamar wannan ba. Wato kenan balle har wani ko wasu su jingina shi ga Allah a matsayin ɗa. Bawan Allah ne, bai taɓa kuma ƙyamar haka haka ɗin ba. Haka ma walal mala'ikatul muqarrabuna, haka ma mala'iku na kusa al muqarrabuna, su ba su taɓa ƙyamar su kasance bayin Allah ba. Kaga lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi, ai min an yakuna abdan lillahi, ya kasance bawa ga Ubangiji subhanahu wataala. Al-Hasan al-Basri yana karantawa in yakun maimakon an yakuna haram. In yakun, wato lan yastankifa al-masihu in yakun, in ya ma kasance, wato in ya kasance, ba in ya ma, in ya kasance abdulillahi, bawa ga Allah, wannan bai taɓa kyamar haka ba. To abin nan shi Isa alayhi salam. Ana fahimta ai ko? Walal mala'ikatul muqarrabuna, haka ma mala'iku al-muqarrabuna na kusa, na kusa da Ubangiji ko na kusa da rahamar Allah da yardarsa. In ya zama haka, wato mallam ya ce wannan yana nuna cewa ala annal mala'ikata afdalu min al-anbiya'i salawatullahi alaihim ajma'ina. Wato kenan mala'iku kenan sun fi annabawa. Tun da aka kawo su walal mala'ikatul muqarrabuna, muqarrabuna min rahmatillah. To kenan mala'iku sun fi annabawa salawatullahi alaihim ajma'in. Kaga can cikin suratu Hud aramma ai yana cewa wala aqulu inni malakun, haka ne ko?
Ni bana cewa ni mala'ika ne.
لا أقول للذين تزدري أعينكم.
Yawwa. To mahallu shahidi wannan shine wala aqulu inni malak. Wato ni bana cewa ni mala'ika ne. Wato kenan wannan yana nuna darajar mala'ika ko mala'iku akan annabawa, har yana cewa ni bana cewa mala'ika ne. Hmm? Mhm. To ya ci gaba yake cewa man yastankif an ibadatihi, haka ne ko? Duk wanda ya kyamaci bautawa Allah, wa yastakbir, ya girman kai, to fasa yahshuruhum ilaihi jami'a, wato Allah zai tada su zuwa gare shi baki ɗaya, zai tada su ranar mahshar, wato gaba ɗayansu. Fa yujazi kullum bima yastahiqqu, kuma Allah ya saka wa kowanne daga cikinsu da abin da ya cancanta. Sannan ya ce fa'amman ladina amanu wa amilus salihati, amma wanda suka yi imani, amma ladina amanu, wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, ayyuka na gari, faiwaffihim ujurahum, Allah sai cika musu ladarsu, Allah sai ya ba su sakamakon su, kuma wa yaziduhum min fadlihi, sai Allah ya ƙara musu daga falalarsa subhanahu wata'ala. Sannan ya ce me?
أما الذين استنكفوا.
Yawa, fa ammal ladina stankafu, amma waɗanda suka kyamaci kasancewa bayi ga Allah, wastakbaru, suka yi girman kai, su kuma fa yu'azzibuhum, Allah zai azabtar da su azaban aliman, wato azaba mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, wato ba za su samu min dunillahi waliyan, wani majibinci wanda zai jibinci al'amuransu, ko kuma wani mataimaki wanda zai taimake su ba, min dunillahi, kuma da bayan Ubangiji, wato banda Allah. Allah kaɗai yake iya cetar su, yake iya taimakon su, yake iya jibintar al'amuransu. Yauwa, da kaga yastankif, asalin yastankif, yastankif ai nakifa ne, yastankif asalinsa nakifa ne. Idan aka ce asalinsa nakifa ne, su kenan faliya'u wasinu watta'u zawa'i. Waɗannan harufa guda uku duk harufa ne na ƙari, dama suna cikin hurufin zawa'i, harufa na ƙari, da ya'i da sin da ta duk ƙari, duk harufa ne na ƙari, wanda ke luga ta saba da wannan ko. Yastankif asalinsa nakifa, ya ka ce yastankif, sai a ƙara ya'i, aka ƙara sini, sin, aka ƙara ta. Yuqalu nakiftu min ash-shay'i wastankaftu minhu wa ankaftuhu, ay nazzahtuhu amma yastankafu minhu, amma yustankafu minhu. Haka ne ko? Yau, wa ankaftuhu amma ay nazzahtuhu amma yustankafu minhu. Ana fahimta ko? Daga ciki akwai hadisi wanda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ma'anar subhanallahi. Me ma'anar subhanallah? Fakala sai ya ce sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce in kafullahi min kulli shay, in kafullahi min kulli shay. Wato ya zo mana da wannan hadisin domin ya ƙara nuna mana ma'anar istinkaf ɗin can da muke magana, yastankif ko kuma nakifa. Ana fahimta ko? Yawwa, ya'ani tanzihuhu wa taqdisuhu anil andadi wal aulad, tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da ƙaddasa shi daga al'andad, kiyoshi, wal auladi, da yaya. Allah baya da kishiya, Allah baya da da, lam yalid Walam yulad. Bai haihu ba ko ba haife shi ba, subhanahu wa ta'ala. Ana fahimta ko? To shine cikon aya ya ce mai aram. Cikon aya ya ce yawa eh mun fassara shi wala yajidun lahum min dunillahi waliyan wala nasira. To mu je.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ayyuhan nas, qad ja'akum burhanun min rabbikum. Hakika dalili, hujja ta zo muku daga Ubangijinku, ko dalili ya zo muku daga Ubangijinku. Me wannan dalilin wanda ya zo muku daga Ubangijinku? Yani Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine burhan a nan. An karbo daga Thauri, sammahu burhana, ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama dalili a nan burhan, li'anna ma'ahu al-burhan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da burhan, yana tare da dalili, hujja. Wa huwa al-mu'jiza, shine mu'jiza wanda yake wannan mu'jizoji na Annabi sallallahu alaihi wasallama la tu'addu wa la tuhsa. Sun fi ƙarfin a ƙirga, ga su nan sai kawai abin da ka samu ka faɗa, amma Allah ya yi yawa da su. To shi yasa wato a nan Allah subhanahu wataala ya ambace shi burhan, qad ja'akum burhanun min rabbikum, ya ambace shi burhan wato dalili. Mujahid ya ce al-burhanu ha huna al-hujja, abin da ake nufi da burhan a nan shine hujja. Duka dai abu ɗaya ne, wal ma'ana mutaqarib, ai ma'anonin sun yi kusa ko? Shi ya ce hujja, tun an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja ne. Fa innal mu'jizatu, wato fa innal mu'jizati, wato mu'jizoji hujjatuhu sallallahu alaihi wasallam, wato su ne hujjojinsa, wato hujjojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mu'jizojin da Allah ya bashi. Wan nurul munazzal, shi kuma haske wanda aka saukar masa, ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. To wannan nur, an-nur, wannan hasken wanda aka saukar masa, shi kuma huwa al-Qur'an, shine al-Qur'ani, shine haske mabayyani. An karbo daga al-Hasan, Al-Hasan al-Basri kenan. Fasammahu nuran, ya ambace shi haske, li'anna bihi, domin da shi ne tutabayyanu al-ahkam, ake bayyanar da hukunce hukunce, tutabayyan kenan, ake bayyanar da al-ahkam, hukunce hukunce, wa yuhtada bihi min ad-dalalati, kuma ake shiryuwa da shi min ad-dalalati, daga bata. Daga bata. Wa huwa nurun mubinun, wato shi haske ne mabayyane. Yau ai haske ne wadda mai haskakawa, yubayyin, wanda ke abin nan bayyinin kai, waddahun bayyinun, mabayyani. Ana fahimta ai ko? Sannan ya ce fa ammal ladina amanu, haka ne ko? To mu je.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Na'am. Shi ne ce fa ammal ladina amanu billahi, amma wanda suka yi imani da Allah, wa tasamu bihi, suka yi riko da shi, fasayudkhiluhum, da sanin Ubangiji zai shigar da su fi rahmatin minhu, a cikin rahamarsa, wa fadlin, da falalarsa, wa yahdihim, kuma ya shiryar da su, wa yahdihim ilaihi ko ya shiryar da su zuwa gare shi siratan mustaqima, wato tafarki madaidaici. Amma alladhina amanu billahi wa atasamu bihi, suka yi riko da shi, shi me alqur'ani. Suka yi riko da alqur'ani, ne bil qur'ani, suka bar sabon Allah, Fa iza tasamu bi kitabihi, idan suka yi riko da littafin Allah, qad itasamu bihi, wato sun yi riko da Allah, wa bi nabihi, kuma sun yi riko da annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Wa yahdihim, wato kuma Ubangiji zai shiryar da su, wa huwa yahdihim, zai shiryar da su ilaihi, zuwa gare shi, ai ila thawabihi, zuwa ladarsa. Wa qila ila alhaqqi, zuwa gaskiya, li ya'rifuhu, domin su fahimce shi, su fahimci gaskiya. Siratan mustaqima, shine tafarki wanda yake madaidaici, ai dinan mustaqima, wato addini madaidaici a
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Masha Allah. To shi ne ce, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Suna neman fatawarka. Ka ce, kul ka ce, Allahu yuftikum fil kalala. Allah shi zai ansa mu, zai ba ku ansa fil kalala dangane da wani rabon gano da ake kira me kalala, alkalala. To shine yake bayani ke cewa in imru'un halaka, idan mutum ya rasu, shine ma'ana halaka, laysa lahu waladu, ya zama baya da ɗa. Laysa lahu waladu, baya da ɗa. Yawwa, ciko shine wala walidu, kuma baya da mahaifi, domin shine cikon kalala. An ce kalala, mutum ya rasu baya da ba asali ba reshe. An ce asali shine mahaifi, ba mahaifi ba kaka, ba reshe ba ɗa ba jika. Ana fahimta? Yawwa, to duk wanda zai gaje shi a irin wannan gadon, tunda ba asali ba reshe, to wannan gadon shi ake kira kalala. Yawwa, an ya tawaffa shakhsu la yatruku waladan wala walidan, aban aw umman, uba ko mahaifiya, wato ana nufin mahaifi ko mahaifiya, bai bar kowane daga ciki. To duk wanda aka gaje shi irin wannan nau'i na gado, to shine ake cewa an gaje shi kalala. An gaje wanda wannan gado na kalala ai mun yi shi a wancan ayar ɗayar ko? Yawwa, wadda muka wuto. To shine mutum ya rasu ya zama baya da ɗa, baya da mahaifi. Laysa lahu waladun wa lahu ukhtun, yana da ƴa, ƴar uwa, amin, ƴar uwa. To ƴar uwan nan falaha nisfu ma taraka, sai a bata rabin abin da ya bari, a kasa dukiyarsa biyu a bata rabi. Ana fahimta ai ko? Wa huwa yarithuha, shi ma wato zai gaje ta ta rasu a irin wannan halin ba uba ba uwa, wato mahaifi da mahaifiya da ɗa ko kuma ‘ya duk sun rasu, ko kuma ba su. Yan ce ba su kenan ana nufin ‘ya'ya, amma iyaye sun rasu misali. Yawwa, wa huwa yarithuha in lam yakul laha waladun, in ba ta da ɗa, in ba ta da ɗa. Kaga nan shi ba ƙayyade masa gadon ba, ai can cewa aka yi in ita ce, me aka ce?
Falaha nisfu ma tarak. Haka ne ko? Tana da rabin abin da ya bari, amma nan sai ba ambata ba. To me ake nufi? Ma'anarsa zai gaje mai dukiyar duka. Yau zai gaji dukiyar duka. Fa in kana tasnataini, haka ne? Idan sun kasance ‘yan uwa biyu ne ya bari, to falahu masulusani, suna da sulusani min ma taraka ga abin da ya bari, suna da 2/3 na abin da ya bari. Ana fahimta? Falahu masulusani. Wannan as-sulusani, falahu masulusani, in za ku iya tunawa shine muka rasa can wajen gadon ‘ya'ya mata. Haka ne ko? Kawai sai aka bar su za su gaji rabi idan su su kadai ne. To amma in ba Ubangiji a can bai ambata ba, idan ‘ya'ya mata sun fi ɗaya, ba ambaci cewa za a ba su ɗaya 2/3 ba a waccan ayar, an tuna ko? Sai dai aka aro daga nan wannan hukuncin na ‘yan uwa mata, idan mutum ya rasu ya bar ‘yan uwansa mata, ba uba ba ɗa ba ɗan uwa. Ana fahimta? Za a ba su 2/3, ko a bata biyu bisa in za a ba su 2/3 domin biyu ne ko fiye da biyu. Ana fahimta? To wannan hukuncin shine aka buga can. Su ma kenan ‘ya'ya mata idan suka kai biyu ko fiye da biyu, za a ba su 2/3 na dukiyar mahaifinsu. Shine min matarak. Amma ce wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'a, in suka kasance yan uwa ne maza da mata, sai a koma ma wancan ka'ida sananniya ko? Fali zakari mislu hazzil unsayi, ka'ida ce sananniya. Yawa ya zama abin nan rabon mace biyu sai a ba namiji ɗaya. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Ubangiji yana muku bayani an tadillu, domin kar ku bata. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji masani ne dukkan komai. To idan muka koma, Albara ibn Azib ya ce a wani hadisi, hadisi ne ingantacce wanda yake Bukhari ya fitar da shi hadisi na 4605, haka ma Muslim ya fitar da shi hadisi na 1618. Yace hadhihi akhiru ayatin nazalat min alquran. Wannan ita ce aya ta ƙarshe wadda ta sauka a Alƙur'ani. Aya ta ƙarshe wadda ta sauka a Alƙur'ani. Kaza fi kitabin Muslim, haka ya zo a cikin littafin Muslim, kamar yadda muka ambata, ba ma Muslim ba, Bukhari ma fitar da shi. Wakila aka ce nazalat wan nabi sallallahu alaihi wasallama mutajahhizun li ajatil wada. Wannan aya ta sauka annabi sallallahu alaihi wasallama yana tanadi, yana shiri na tafiya aikin haji, hajin bankwanan da yayi. Sai Allah ya sauko masa da wannan aya ne. To kuma an ce nazalat bi sababi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu. Qala Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah yake cewa, shi ma hadisi ne ingantacce, Bukhari ya fitar da shi hadisi na 4577, haka ma Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 1616, duka dai daga hadisin Jabir. Yace marittu, in ji Jabir, yake cewa na yi rashin lafiya. Fa atani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Abubakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo min tare da Abubakar, tare da sayyidina Abubakar. Suka zo ya'udani, suka zo wato suna masu gaida ni domin su ganni, wato su gaishe ni daga rashin lafiyar da nake ciki. Mashi na suka zo ƙasa. Ana fahimta ai ko? Yace fa ugumiya alayya, a gabansu sai aka somar da ni, sai na some. Fatawadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan take yayi alwala. Summa sabba alayya min wudu'ihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zuba min daga ruwan alwalarsa.
Wadu'ihi ko? Min wadu'ihi, daga ruwan alwala. Amma in an ce min wudu'ihi misali, ai daga alwalarsa ne ko? Amma wadu shine ruwan alwala da fata wasali sama. Thumma sabba alayya min wudu'ihi fa afaqtu, sai na farka. In ji shi Jabir radiyallahu anhu, sai na farka. Fa qultu, sai na tambaye shi nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, kaifa aqdi fi mali, to yaya zan yi da dukiyata, ya zan hukunta? Wato ma'ana in Allah ya karɓi rayuwata yaya za a yi? Falam yarudda alayya, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bani ansa ba. Ai tambaye sai ko, ya Rasulullah, yaya zan yi da dukiyata, yaya zan hukunta, suwa za su gaje ni? Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ansa masa ba hatta nazalat ayatul miras, har ayar gado wannan din ta sauko, yastaftunak an qulillahu yuftikum fil kalala. Ana fahimta? Kamar yadda muka ce, Muslim ya fitar da wannan hadisi, haka ma Bukhari ya fitar da shi. Wa qala, ya ce, ko kuma malamai sun ce mafifici a ce ƙila maimakon waƙala, domin an ce waƙala kamar Jabir ne ya faɗa, alhali Jabir bai faɗi wannan maganan ba, yadda malamai suka yi bayani. An ce ƙala, ko kuma in an ce ƙala kamar Muslim ne da aka ce rawahu Muslim, kamar Muslim ne ya faɗi wannan magana, alhali Muslim bai ambace ta ba. Saboda kenan mafi dacewa a ce wakila. Akhiru ayatin nazalat, ƙarshen aya wadda ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, suratul Baqara. Yawa, ku ji tsoron wata rana wadda za a maida ku zuwa ga Allah subhanahu wataala. Aka ce ita ce ƙarshen aya wadda ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine nan ma malam ya ambata ce labarin kalala, kamar yadda muka ambata labarin kalala, wato mun yi shi can a wacan ayat da muka wuto. To a cikin ayar ya ce annal murada bil ikhwa kuna al ikhwatu lil abi wal um. A cikin ayar can da ya ambace yan uwa, wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an. Haka ne arama? To abin da ake nufi da yan uwa ɗin nan, yan uwa waɗanda na ɗaya shakikai waɗanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. Ana fahimta? Wal shine abin al-ikhwa lil abi wal ummi aw lil abi, ko kuma yan uwa waɗanda aka haɗa uba da su. An fahimta? Ko da yan uwa shakikai waɗanda aka haɗa uwa da uba da su, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma yan uwa waɗanda aka haɗa uba da su. Kenan kaga ba maganan mai yan uwa li ummai waɗanda aka haɗa uwa da su su kaɗai, uwa ne kawai aka haɗa, wannan ba sa ciki. Wa kana li Jabir, Jabir ya kasance yana da tis'u akhawatin, yana da yan uwa guda tara mata, dukansu mata. Ana fahimta? To shine ko da ke yi bayani, amma dai in imru'un halaka laysa lahu waladun, ay laysa lahu waladun wala walidun, kamar yadda na yi bayani yanzu ko, ba ɗa ba mahaifi. Sai kawai ya tsaya wajen ya ambaci ɗa kawai, ambaci ɗa kawai bi zikri ahadihima, domin Jurjani ya ce lafzul walad yantaliku alal wali, in an ce walad wani lokaci mahaifi ma yana shigowa, wal maulud da wanda aka haifa duk suna shigowa, da mahaifi da wanda aka haifa. Wal walidu yusamma walidan li'annahu walada, domin ai shi ya haifa ko ake ambatansa walidan. Wal maulud, shi kuma maulud wanda aka haifa, yusamma waladan, ana kiransa walad, Ɗa, li'annahu wulida, domin haifuwarsa akai. Ana fahimta ko? To ce wal jamhuru min al ulama.
Jamhurin malamai min sahabati, na sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, yaj'aluna al-akhawati asaba, asabatul banati, wa in lam yakun ma'ahunna akhun. Jamhurin malamai tun daga sahabbai har zuwa tabi'ai har wanda suka biyo bayan su suna sanya ‘yan uwa mata, ‘yan uwan mamaci mata, sai sanya su asabai ko kuma asibai. Yawwa, asibai na ‘ya'ya mata, in lam yakun ma'ahunna akhun, idan ba ɗan uwa namiji tare da su. Mutum ya rasu ya bar ‘ya'yansa mata da ‘yan uwansa mata, ba namiji tare da su, ba namiji tare da ‘yan uwa ɗin. To magabata sukan sanya ‘yan uwa mata a nan su zama asibai. Me ma'ana asibai? Shine abin da ‘ya'ya mata suka ci suka rage, to sai su ‘yan uwan mamaci, ‘yan uwa mata, sai su koma su kwashe. Shine asibai. Ana fahimta? In lam yakun ma'ahunna akhun, in ba dan uwa tare da su. Amma banda Abdullahi dan Abbas, fa innahu kana la yaj'alu al-akhawat asba, shi asbal banat, shi baya sanya ‘yan uwa mata su zama asibai ga ‘ya'ya mata. Wa ilaihi dhahaba Dawud, haka ma Dawud shi ma yana ganin haka. Wa ta'ifa, da waɗansu malamai. Wa hujjatuhum, hujjarsu, dalilin su, zahirun, mabayani ne. Qawluhu, qawlullahi ta'ala, in imru'un halaka laysa lahu waladun. Idan mutum ya rasu baya da ɗa, walahu ukhtun, yana da ‘yar uwa, falaha nisfu ma taraka, to tana da rabin abin da ya bari, kamar yadda muka fassara ko. Walam yuwarris al-ukhtu illa idza lam yakun lil mayyiti walad. Wato bai gadar da ‘yar uwa ba, ‘yar uwa mace, ‘yar uwa, sai lokacin da ba ɗan uwa namiji. Ila ana fahimta? Yawwa, sannan ‘yar uwa mace za ta yi gado. Ƙalu, suka ce, wa ma'alumun, abu ne sananne, annal ibnata min waladi, wato ya min waladi, ai ita ma daga ɗa ne, alaysa kazalika? Fa wajaba alla tarisu al ukhtu, ai muna magana ya ne ko? Yawwa, to tunda ya ita ma tana da matsayi irin na ɗa, to wajaba alla tarisul ukhtu, ya wajaba kar ‘yar uwar mamaci ta yi gado ma'a wujudiha, idan akwai ya. ‘Yar uwa ba ta yi gado ba. Kila ana fahimta? Yawwa. Amma wa kanin Zubair, Abdullahi dan Zubair, ya kula, yana cewa, ya kulu bi qawli Ibn Abbas, shi ma da farko abin da Abdullahi dan Abbas yake faɗa, shi ma abin da yake faɗa kenan fi hadhihi al-mas'ala, hatta akhbarahu al-Aswad ibn Yazid, har lokacin da Aswad ibn Yazid ya bashi labari, anna Mu'adha, cewa Mu'az qadafi bintin wa ukhtin, yayi hukunci tsakanin ya da ‘yar uwa, ya da ‘yar uwar mamaci, faja'ala al-malu bainahuma nisfaini, sai sanya dukiya tsakanin su ya raba biyu, ya rabi, ‘yar uwa rabi. To daga nan shi ma sai ya dawo daga abin nan na Abdullahi dan Abbas. Ana fahimta? Sai yake gadar da ‘yar uwa in akwai ya. Kila an fahimci matsalar ko? Yawwa. To abu na gaba, ita wannan aya tusamma bi ayatu saif, ana kiranta ayatu saif, wato aya ta me? Saif. As-saif shine me? Shine garjejin rana, wato bazara. Yawwa, ayar bazara, ai sad ne ko ba sin ba? Da sad. Ayatu saif, wato aya ta garjejin rana, ta bazara, allati unzilat fi akhir suratul nisa, wadda aka saukar ƙarshen suratul nisa. An karɓo daga gare shi radiyallahu anhu qala, ya ce, a'a, ina ji na ɗan yi gaba ko? Yau, li'annaha nazalat fi zaman as-sayf, ya ta sabi ta sauka Lokacin garjejin rana. Ƙala Umar, yau. Ƙala Umar, sai na Umar ya ce, inni wallahi la adda'i shay'an ahamma ilayya min amri kalala. Ba na da'awar wani abu mafi muhimmanci gare ni daga al'amarin kalala. Lokacin kirayi da bismillah. Ya ce, ƙala Umar, sai na Umar ya ce, inni wallahi la adda'i shay'an ahamma ilayya min amri kalala. Bana da awar wani abu mafi muhimmanci gare ni daga al'amarin wannan rabon gado, wannan nau'i na rabon gado shine kalala. Wato fahimtarsa da na yi daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa qad sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an hadan gane da kalala. Fama aglazu li, haka ne ko? Ma aglazu li fi shay'in ma aglaza li fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba wato abin nan tsanantawa gare ni ba, wato kamar yadda ya tsananta min dangane da tambaya ta da na yi masa na wannan nau'i na rabon gado na kalala. Hatta ta'ana bi isba'ihi fi janbi, haka ne, har ya abin nan, har annabi sallallahu alaihi wasallama ya me zan faɗa, ba na son yin ban dangwara, wato irin ya ɗora yatsansa akan goshina sallallahu alaihi wasallama, au fi sadari, ko akan kirjina. Ila na fahimta ko, saboda yadda na matsa ina tambayansa sallallahu alaihi wasallama dangane da wannan nau'i na rabon gado na kalala. Sun makala, sannan sai ya ce, ya Umar, wato ga hadisi wanda ke ingantacce ne, Muslim ya fitar da shi, wato hadisi na 1618. Ya ce, ya kai Umar, ala takfika ayatu saif, ayar saif bata ishe ka ba, allati unzilat fi akhir suratin nisa, wadda aka saukar ƙarshen suratul nisa, wato wannan ayar bata ishe ka ba. Ana fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya sai na Umar, wato dangane da tambayarsa ga nau'in rabon gado na alkalala. Wa anhu radiyallahu anhu qala, ya ce salasun la an yakuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayyana hunna ahabbu ilayya min ad-dunya ma fiha. Ce akwai abubuwa guda uku, wato mun sallallahu alaihi wasallama ya kasance yayi min bayanin su, bayyana hunna, wato yayi bayanin su, to wannan shine mafi soyuwa gare ni min ad-dunya wa ma fiha, wato daga duniya da abin da ke cikin duniya, wato baki ɗaya. Na ɗaya alkalala, wato bayani akan rabon gado na kalala, war riba, da kuma bayanin riba. Yawa, meye riba, kamar yadda muka san wancan labari. Wal khilafa, da kuma bayanin khilafa, khalifanci. Shi ma Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin a cikin sunan ɗinsa. Sannan ya ce yubayyinu Allahu lakum, ko? Yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Wato Ubangiji yana yi muku bayani an tadillu, kar ku bata. An tadillu, kar ku bata. Al ma'ana yubayyinu Allahu lakum li'alla tadillu, domin kar ku bata. Ana fahimta? Wallahu bi kulli shay'in alim. Wato Ubangiji masani ne bi kulli shay'in, wato da dukkan komai. To ai mu fara wannan sura arama ko? Ina lokaci? Eh, to mu fara.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Tana. To sai wato ita dai wannan sura sunanta Suratul Ma'ida, haka ne? Sunanta Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida madaniya ce bi ijma.
Madina aka saukar da ita da ijma'in malamai duka, domin tana cikin na ƙarshe ƙarshen saukowa ko? An ruwaito annaha nazalat munsarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Hudaybiyya. Ta sauka mun sallallahu alaihi wasallam yana dawowa daga ina? Daga Hudaybiyya, sulhul Hudaybiyya. Wancan sulhin da aka yi ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je zai yi umra da shi da sabbansa su kaman 1,000 da kwatankwacin 300 da wani abu ko 400. Yawwa. Amma kafiran Makka suka hana shi shiga Makka. Da shi ne suka yi kamfin a nan Hudaybiya. To da dai abin da biyo baya labari ne mai tsawon da kuma an sha faɗansa ko? Sha faɗansa. Sannan wa min hadhihi sura, daga cikin wannan sura ma nazala fi hajjatul wada, akwai abin da ya sauko a cikin wannan sura na hajjin Annabi sallallahu a cikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada. Akwai abin da aka sauko Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare na wannan surar, wato a cikin hajjin sa na bankwana da yi sallallahu alaihi wasallam, hajjin sa na ƙarshe. Daga ciki kuma akwai waɗansu ayoyi da aka sauko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dai wannan sura ɗin, shi kuma amul fatih ko? Wato shekarar da aka buɗe Makka. Shine wala yajrimannakum shan'anu qaumi har zuwa ƙarshen aya. Ƙa'ida shine kullu ma unzila min alqur'ani ba'da al-hijrati, ba'da hijrati nabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka saukar na alqur'ani bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. To daga wannan lokacin duk wani abin da aka sauko masa na aya, na sura, na wata sura, na wata aya, sunan wannan abin madani. Wato aya ce ba Madina, wato aya ce wadda aka sauko masa a Madina. Sawa'un nazala bil Madinati, aya ta sauko masa man sallallahu alaihi wasallama yana Madina, aw fi safari min al asfar, ko kuma yana kan hanya ta wata tafiya. Ko da ko tafiya ne zuwa Makka. To amma sai aya ta sauko masa, to wannan ayar aya ce madaniya, tunda ta sauko masa ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi me? Ya hijira daga Makka zuwa Madina. Wato wannan ka'ida ne, an gane ko? To wa inna ma yursamu bil makki, to kuma ana rubuta aya ko sura a ce ba Makkiya ce, wato an sauko masa da ita a Makka, ma nazala qabla al-hijra, duk abin da ya so aka sauko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato kafin ya yi hijira zuwa Madina. Shi kuma ko a ina ne aka sauko masa da wata aya ko wata sura, to sunan wannan ayar ko sura Makkiya, tunda an sauko masa da ita kafin me? Kafin hijira. Abu Maisara ya ce ita suratul Ma'ida min akhir ma nazala, wato cikin na ƙarshe ƙarshen da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka an ce laysa fiha mansukh, ba wani abin da aka share a cikinta. Ana fahimta? Yawwa, kun san akwai nasikh da mansukh ko? Wata aya a ce ta sauko ana cikin tafiya sai a ce an share ta. Yau kuma shi wannan sharewan ai nau'i nau'i ne ko? Ana iya share aya gaba ɗaya da karatun da hukuncin. Ana iya share karatun a bar hukunci, ana iya share hukunci a bar karatu. To ita suratul Ma'ida ba ta da wannan duka. To kuma a cikinta akwai hukunce-hukunce guda 18, guda 18. Yaushe ne? Me lokacin? Minti 3. Ok. Ai ba fassara za mu yi ba, bari mu faɗe shi a gurguje. Akwai hukunce-hukunce guda 18. Hukunce-hukunce guda 18 a cikin wannan sura ɗin, wanda yake wannan hukunce-hukuncen ba su a cikin wata sura ɗin. Daga ciki akwai hukuncin munhanika, akwai hukuncin mauquza, akwai hukuncin mutaraddiya, akwai Akwai hukuncin natiha, akwai hukuncin ma akalar sabu, dabbobin da abin nan namun daji suka ci amma aka same su da rai. Yauwa, wannan duk wannan abin da yasa kila ba dole ba ne ko kuma kar a damu don ban faɗi fassarar ba, duk za su zo a cikin wannan sura ne. Sannan daga ciki akwai wa ma zubiha alal nusbi wa an tastaqsimu bil azlam, shi ma wannan hukuncin ba shi sai a cikin wannan sura. Sannan wa ma allamtu min al jawarihi ko mukallibina arama, shi ma ba wannan hukuncin a nan kadai ake zama cikin wannan sura. Sannan wa ta'amul ladina utul kitab, shi ma sai a cikin wannan sura ne. Sannan akwai wal muhsanatu min alladhina utul kitab min qablikum ko. To shi ma a nan kawai ake samu. Sannan akwai idza qumtum ila, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati ko, yau har zuwa ƙarshe. Shi ma a wannan sura ne kadai ake samun wannan hukunci. Sannan akwai hukuncin wasariqu wasariqatu ko, yau shi ma a wannan sura kadai ake samun sa. Akwai hukuncin la taqtulu sayda wa antum hurumun, haka ne? Shi ma a wannan sura ake samun sa har zuwa faɗan da ya ce azizun zuntika, ƙarshen aya. Sannan wa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hami, hukuncin wancan dabbobin na mutanen jahiliya ko, shi ma a nan kaɗai ake samun sa. Sannan shahidal abin shahadatu bainikum idza hadara ahadakumul maut, shi ma nan kaɗai ake samun sa. Sannan na 19, wa iza nadaitum ila salati, idan kuka kira zuwa sallah, wato kuka yi kiran sallah. Shi ma kaga ba inda aka ambaci kiran sallah gamamme a cikin Alkur'ani in ba cikin wannan surar. Wa idza nadaitum ila salati, ba haka Allah ya ce ba? Idan kuka kira sallah, idan kuka kira sallah, ana fahimta ko? Amma wancan wanda ya zo a cikin suratul Jumu'a, ai kaga wannan makhsusun ne bil jumu'ati, ya keɓanci ai Juma'a ne, amma kiran sallah ga mamme na sauran salloli duka nan kadai aka ambace shi. Ana fahimta? Ina gani maje nan insha Allah. Lokaci na gaba sai mu karasa, sai mu fara abin nan, sai mu fara sura kai tsaye. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ya fi mu sanin bukatunmu. Ya Allah, ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'o'in mu baki ɗaya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'in mu baki ɗaya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'in mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zama lafiya. Halin da muke ciki na mayata a ƙasar nan, Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, kawo mana gudunmawa. Allah ya nuna mana ƙarshen sa cikin aminci. Allah ka nuna mana ƙarshen sa cikin aminci. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya duk inda suke. Ya Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Ya Allah, marasa aikin cikin mu, ya Allah ka ba su aikin yi nagari. Masu shi, Ubangiji Allah ka taya su riko. Marasa sana'ar yi, ya Allah ka ba su sana'ar yi ta gari. Masu ita su ma Allah ya taya su riko, Allah ya taimake su. Masu ritaya, Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Allah ya iya musu. Ubangiji Allah muna roƙonka, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahma. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka ba mu cika da imani, ka ba mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.